Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau kuma muna tawaqqu'at ko kuma hasashe ko kuma tartibin tafiyar kawakibai dangane da masu burjai daban-daban. Yau muna burujin Ƙausu, za mu yi hasashe kaɗan dangane da shekara da ta wuce, ko kuma mu wuce kai tsaye kawai zuwa sabuwar shekara ta 2024, wanda kaukabin wannan burujin shine Mushtari. Mushtari shine kaukabin wannan burujin. Unsurin shi kuma shine Nari, wanda yana da muwafaka da Himlu da Usudu da Jauza'u. Sai mu dora gaba. Kamar yadda na yi bayani a darasin da ya gabata na burujin Al'aqrab cewa Mushtari yana bakwai ɗin shi. To shi mai wannan burujin Mushtari yana shidan shi, kamar a yanda na yi tsokaci a wancan bayanin ma. Kuma kasancewar Mushtari shine kaukabi na mai wannan buruji na Ƙausu, kuma yana shidan shi tun shekarar da ta gabata. To haka ya sa mai wannan buruji da yawa daga cikin sun kula da abin da ya shafi lafiyarsu sosai, da kuma kariya ko karewa ko kuma gudun duk wani abin da zai je ya zo dangane da aikinsu da suke yi na yau da gobe. Aiki kuma wani iri ne, sun ba da haƙƙin aiki sosai. Wasu kuma sun samu ayyuka sababbi tun daga shekarar da ta gabata, ba mu je shekara sabuwa ba ma tukun. Sannan wasu kuma sun samu aihuwa, kuma sun yi farin ciki da wannan aihuwar da suka samu ƙarshen wannan shekara cikin watan Disamba. Sun yi farin ciki sosai da yawa daga cikin masu burjin Ƙaus. Allah ya arzuta su da aihuwar da suka yi farin ciki da ita a wannan ƙarshen shekara cikin watan Disamba, watan ƙarshe. Kamar yadda na bayani, mai burjin Aqrab yana cikin damammaki sosai, aure, aiki, aiki sabo da sauransu daga nan har watan Mayu, watan 5 a darasin baya. To daga watan 5 Mayu kenan in ya intikali zuwa 8 ɗin burujin Aqrab. To kai kuma mai wannan buruji na Ƙauso, a lokacin nan ne irin wannan damammakin suka zo maka. Kai saboda Mushtari ya zo bakwai ɗinka kuma shine a kaukabin burujinka na Ƙausu. Za ka samu dama ta samun aiki sabo, aiki sabo wanda ƙila da baka taɓa yin irin shi ba. Dama in ka bada hankali, ka bada kai, ka samu wannan tabbatuwar aikin. Saboda kamar yadda nake ta bayani ne, kaukabi in ya zo yana baka damammaki, in ka yi kwance kuma sai ka ga kwance. Sannan wata ƙarin dama, akwai kaukabi na Zuhura a watan Nuwamba ko kuma Nuwambar zai ziyarci burujinka, wanda hakan yake nihi za ka samu ziyada, ƙari na kuɗin shiga misali, da kuma dawowa da alaƙa, ko kuma wani mutumin da da kun yi wani mu'amala yanzu ta yanke, za ka samu dawowar shi. Na ɗaya kenan. Kun yi soyayya da wata misali, an yi baran-baran ko kuma an samu wata matsala, za ka samu damar dawo da wannan alaƙa. Kana da wani mai gida wanda da an samu matsala, abin da dai ake nufi shine wani wanda shaka su, ma'ana wani mutum ayyanka ne, yaro, babba, tsoho, mace, namiji, wanda an yi wata ma'amala da shi da a baya ta wuce ta shuɗe. To daidai Nuwamba za ka iya kicibis da haɗuwa da wannan mutumin ko kuma da haɗuwa da mu'amala da shi ta wani yanayi wanda ba ka yi tsammani ba, saboda dawowar Zuhura, duk da baya taraju, amma kai an yi katari zai taraju a wannan shekara a watan Nuwamba a burjinka, da kuma alaƙa a tafiya min jadid, kamar yanayi na soyayya sabuwa, ko kuma wannan mutum ko mace ko mai gida za a samu sabon gini dangane da wannan mu'amala da aka yi da daɗɗiya ta baya. Sannan masu burjin Ƙaus a bana, duk wanda yake neman harkar abin da ya shafi buga ƙwallo misali, ko kuma wani aiki na wata ma'aikata misali, ko duk dai aiki da ya shafi haɗuwa za a yi da mutane a yi, kana nema a gurin nan, akwai sa'a sosai sosai sosai, musamman a daidai watan Nuwamba. Kamar yadda na yi bayani, za ka iya samun aikin mutane kamar yadda nake na yi bayani, aikin a haɗu da mutane a yi, ko aikin club al-mushtarak jadid, ko kuma a samu wata sabuwar ma'aikata an kirkira, ka zama kana daga cikin ma'aikatanta. Duk za a iya samu a kowane damammakin sosai dangane da masu burjin Alƙaus. Wannan an ce amalul jama'i, kawai aiki dai wanda ba na kai kaɗai bane za ka yanzu wannan aiki misali kamar ni kaɗai nake yi, to misali irin wannan aikin bai shafi haka nan ba. Aiki dai wanda wancan zai yi, wancan zai yi, wancan zai yi, amma kuma duk guri ɗaya kuke aiki, shine amal al-mushtarak. Sai wani bayani wanda ya kamata in yi shi tun da farko ban yi shi ba, zan yi shi to yanzu a ƙarshe. 25 ga watan Maris, watan 3 kenan, Janvier, Février, Mars, watan 3. Wasu daga cikin masu burjin Ƙaus za su yi ɗayan ukun nan, wani zai yi duka biyun, wani zai yi ɗaya, wani zai yi ukun. Masu burjin Ƙaus kenan. Na farko shine mai burjin Ƙaus zai iya barin aikin shi kwata-kwata, aikin da yake yi saboda wasu dalilai na saɓani Ko rashin fahimtar juna, zai iya barin wannan aikin da yake kwata-kwata ko don neman wanda ya fi shi, ma'ana aikin da ya fi wannan wanda yake kwata-kwata, kuma tahiya ce wanda bai da muradin ya waiwayo baya. Sannan zai iya yanke mu'amalar shi da mutane ko mutum ko mace ko namiji wanda tahiyar su bata zawa ɗaya, yanayin fahimtar junansu baya zawa ɗaya, suna da bi'a muktalifa tamaman, ɗabi'unsu sun sauya kwata-kwata. Duk an yi ta haƙuri, an yi ta haƙuri, amma a cikin watan Maris akwai yiwuwar in dai aka rabu, wannan yanan, wannan yanan, ko soyayya ne kike da mai burjin ƙaus ko kake da mai burjin ƙaus, in kai garaje a watan Maris, musamman wajen 25 da shi tahdidan, in aka rabu, an rabuwa, zahabun ne biduni iltifat, kamar tahiya ce babu waiwaye, kawai sai wataran. To wannan shine bayanin da ya kamata a ce na yi tun da farko, na kawo shi a jinkire, kuma hakan ba matsala ba ne. Ina ga zan takaita a nan saboda wasu ayyukan na daban. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, sai mun haɗu a buruji na gaba. Anan nake ce mana bisa.